Har Bola Ahmed Tinubu ma mun ce shi ma ya shigo. Kaga zai shigo an gama kenan. Amma Peter Obi da Rabiu Musa Kwankwaso da duk wanda zai shigo PDP, muna mashi marhaba lale. Kuma abin da zan gaya maka cewa ban san maganganun da shi mai girma Atiku Abubakar ya da su ba.
Ita wani zai ce gashi tunda a wannan matsayi naka da kake a wannan jam'iyya yanzu, sun da yake na ba shi shawara ne wajen mu'amala da jama'a da kila kafafen yaɗa labarai irin misali, ya kamata a ce duk wani motsi da ya ko magana da ya ce kana nan kana bi sau da kafa. Shi yasa ne maka wannan.
Eh, gaskiya na yarda. Mu kuma tun ko jiya sai da muka yi meeting da jama'a daban-daban, ka gane? So ana yi, ana maganganu, amma ban san maganar da mai girma Alhaji Atiku Abubakar ya yi da sauran ba. Ko ma na sani, ba zan zo in faɗi ba yanzu.
To tun da haka ne, akwai wasu to jam'iyyun siyasan da suka kake ganin sun kawo jiki gare ku, in ku ba ku neme su ba, misali ku zauracin su ba?
Wallahi ba zan iya gaya maka yanzu ba, amma locally muna ganin yan APC na zuwa, yan Labour na zuwa, yan NNPP duk suna zuwa, don suna ganin alƙibla, suna ganin haske a PDP. Amma abin da ke faruwa can sama tsakanin mai girma Atiku Abubakar da sauran manya-manyan fati, ba zan iya gaya maka cewa ga kaza ba.
To an zo kuma shi mai girma tsohon mataimakin shugaban kasa, wato Atiku Abubakar, dan takarar shugaban kasan ko akwai inda yake magana cewa zai samu dala miliyan 10,000 domin samar da aikin yi ko rage zaman banza tsakanin matasa da sauran jama'an Najeriya, domin rage kaifin talauci da dai makamantansu, har ma da sha'anin tsaro. Duk wannan aka samar da wannan zai rage. To sai ake ta tambayin yaya za a yi, wace hikima ne zai yi a cikin ɗan ƙanƙan lokaci tashin farko, idan har Allah ya sa ya kai gaci, da zai samu irin waɗannan sununin kuɗi haka domin aiwatar da wannan?
Akwai da yawa, amma ba zan iya gaya maka ba ni yanzu, ba zan iya gaya maka ba ina za a samu kuɗin nan. Amma akwai da yawa a ƙasashen waje da bankunan waje da gwamnatocin waje na Europe da na America wanda ana son a taimaka. Ba Najeriya ba, ba Najeriya kawai ba, duk ƙasashe masu tasowa. Kawai ya danganta ga shugabannin su je su gaya masu me za a yi da kuɗin, kuma su tabbatar, don su turawa suna son su tabbatar cewa wannan kuɗin da aka samu ba za a riƙa almundahana da su ba. Amma akwai kuɗaɗe da yawa wanda ƙasashe da yawa za su iya zuwa su nema. Saboda haka dole shugaban ƙasa ya kamata ya samu mutane da suka san wuraren nan, mutane masu ilimi wuraren nan, mutane da za su je su gaggaya masu ga yadda za mu yi, ga abin da za mu yi, ga abin da za mu yi. Amma bari in gaya maka, yanzu duk jihohi, ba ma na arewa ba kawai, ka tambaya ka ji mutane nawa ne gwamnati suke aikin gwamnati. Kalilan. Yawancin mutane suna sai da kosai nan, suna sai da suya, suna tela, suna to su ne ya kamata a taimaka ma. A lungunmu babu inda gwamnati take, daga tela sai mai sai da kosai, sai mai kaza, sai mai kaza. A samu a taimaka ma mutanen nan, zai bunƙasa tattalin arzikin jama'a. An yi TraderMoni, sai a duba a gani a ina aka samu matsaloli, a ina za a iya gyarawa. To duk irin wayannan abubuwan, yawanci da ya ce maka 10 biliyan ɗin nan, small and medium, mutane masu sana'o'i ƙanana kenan, tela, vulcanizer, mai welder, mai su ne a lungunan mu suke tafiyar da tattalin arzikin lunguna. Su za a taimakawa, su kuma ya kamata a taimakawa. Alhaji Atiku Abubakar yana da ƙudurin a taimaka mu jama'a haka.
To ko da gurguje ne a Farfesa, shin batun rage yawan kuɗi da ake kashe wajen tafiyar da gwamnati a gefe guda da kuma irin kuɗin da ake kashe wajen gudanar da ayyukan raya ƙasa, sai ake ganin kuɗaɗen da ake kashe wajen gudanar da gwamnati kuma al'amura ne da kullum sun fi kuɗaɗen da ake kashewa wajen gudanar da wayannan ayyuka. Shin a taƙaice akwai tanajin da kuka yi haka domin abin ya koma, misali abin da za a riga kashewa wajen gudanar da ayyukan raya ƙasa ya fi Na yau da kullum.
Kwarai da gaske, wato masu yi mashi aiki akan tattalin arziki na ƙasa duk suna da wannan kundin kuma suna zama da shi. Yawanci sai ka je kana son ka gan shi, ka je a sun zauna da shi ana ta mashi magana. Ya sani dan ya taɓa zama a wannan fada shugaban ƙasa, ya san yadda ake kashe kuɗi a abubuwan da ba jama'a ba. Ni na aiki NHIS, na ga yawan motoci, manyan-manyan motoci, kuma gwamna za ka gan shi da motoci da security. Kuma in ka duba budget daga kundin abin nan, budget daga na tarayya har na jiha, za ka ga yawancin kuɗin ana biya ne, ana biyan albashi, ana biyan allowances, ana biyan kaza. So dole a zauna a ga yadda za a rage kuɗin da ake kashewa ma jama'a a gwamnati maimakon a riƙa aiki. Kuma mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar yana sane da wannan, kuma insha Allah zai ga yadda zai rage yadda ake kashe kuɗi kawai ba yi ma jama'a aiki ba.